Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaba Trump na Amurka ya ce gwamnatinsa ta yi shirin tafiyar da harkokin mulkin Venezuela har zuwa lokacin da za a mayar da ƙasar kan mulkin dimokuraɗiyya. Trump ya yi furucin ne na ban mamaki da ba a yi tsammani ba a wani taron manema labarai, 'yan sa'o'i bayan da dakarun Amurka suka kai hari babban birnin Venezuela Caracas, suka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro, tare kuma da yin awon gaba da shi zuwa New York domin ya fuskanci shari'a kan miyagun ƙwayoyi.
He made no secret of the fact that one of his major objectives here.
Wakilin BBC ya ce shugaba Maduro ya iya kasancewa ya san ɗaya daga cikin shirin Amurka shine dai na mallake ko kuma tafiyar da harkokin mai na ƙasar. Mr. Trump dai bai fayyace yadda Amurka za ta mulki ƙasar mai mutane miliyan 30 ba, amma dai ya ce sojojin Amurka za su murƙushe duk wata turjiya. 'Yan Democrat sun soki duk wani yunƙuri na tsawaita mamayar da Amurka ta yi wa ƙasar. To a halin da ake ciki kuma, kotun kolin Venezuela ta bayar da umarni ga mataimakiyar shugaban ƙasar Delcy Rodriguez ta kama aikin shugaban ƙasa mai riko saboda abin da ta kira rashin kasancewar Mr. Maduro na tilas. Tun da farko dai a jiya Asabar Ms. Rodriguez ta yi wani jawabi kakkausa inda ta zargi Amurka da sace Maduro, tana mai cewa Venezuela ba za ta taɓa zama wani yanki na mulkin Amurka ba. Ta bayyana hakan ne kuwa duk da kalaman da Trump ya yi ya bayyana aniyarta ta yin aiki tare da gwamnatin Amurka a wata tattaunawa da jami'ansa. Kwatsam ba zato ba tsammani shugaban Amurkan ya dawo daga rakiyar goyon bayan da yake
That there is an opposition that has been organized by Maria Corina and
Ta ce mun san da cewa akwai 'yan hamayya da Maria Corina ta tsara da jam'iyyarta, kuma za su iya tsayawa takara su ci zaɓe. To a gobe Litinin ne ake sa ran kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi wani zama na musamman kan batun harin da Amurka ta kai Venezuela. Babban sakataren majalisar Antonio Guterres ya ce lamarin ya share fagen wani lamari mai haɗarin gaske. Wasu 'yan ƙasar ta Venezuela dai da yawa da ke ƙasashen duniya sun yi maraba da kawar da shugaban da kuma shugabannin ƙasashen duniya da suka suma bayyana hakan. An kuma kama wasu, amma kuma wasu na nuna illar abin da harin zai iya haifarwa ga dokokin duniya. Haka kuma ana ɗarɗar kan yadda Amurka ta ce za ta karɓe ikon gudanarwar ƙasar ta Venezuela. Shugaba Macron na Faransa ya ce ya yi magana da jagorar 'yan hamayya ta Venezuela Maria Corina Machado, wadda a shekaran jiya Asabar, wato a jiya Asabar, shugaba Trump ya soke ta da cewa wato Mr. Macron ya jaddada buƙatar ganin an mayar da ƙasar kan tsarin dimokuraɗiyya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta harba tarin makamai masu linzami daga gabar tekunta kamar yadda hukumomin sojin makwabciyarta Koriya ta Kudu suka bayyana. Haka kuma harba makaman dai shine na farko tun watan Nuwamba, 'yan sa'o'i kafin shugaban Koriya ta Arewa Lee Jae-myung ya tashi zuwa China domin tattaunawa. A yayin bulaguransa na kwana 4 a China, Mr. Lee zai yi ƙoƙarin ƙarfafa dangantakar kasuwanci da China, wadda a yanzu ita ce babbar mai goyon bayan Koriya ta Arewa. Zaman ɗarɗar a yankin da yana ƙaruwa inda ake ci gaba da dambarwa tsakanin China da Japan kan kalaman Prime Minister Japan da kare Taiwan. Shugaban ƙasar Equatorial Guinea ya sanya hannu a wata doka da ta sauya babban birnin ƙasar Malabo zuwa Ciudad de la Paz. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ya ce shirin, wanda dama aka tsara shi tun kusan shekara 20 baya, an yi shi ne saboda dalilai na dabaru da kuma shawo kan matsaloli na tsaro da hidindimu. Shi dai wato birnin na Malabo wani tsibiri ne a gabar tekun ƙasar ta Afirka, yayin da shi kuwa sabon birnin yana tsakiyar ƙasar ne. Ana sa ran za a ɗauki wajen shekara ɗaya kafin a mayar da harkokin gudanarwa zuwa sabon babban birnin, ko da yake dokar bata fayyace ko ofisoshin jakadancin ƙasashen waje su ma za su koma sabon birnin ba. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump na Amurka ya ce gwamnatinsa na da aniyar tafiyar da ƙasar Venezuela har sai an samu sauyi. Sanarwar da ta zo ba zato ba tsammani a wani taron manema labarai ya bayyana, inda sa'o'i kenan bayan da sojojin Amurka suka kai hari a Caracas, babban birnin ƙasar, suka tsare shugaban ƙasar ta Venezuela Nicolas Maduro tare da kai shi New York don fuskantar tuhumar safarar miyagun ƙwayoyi. Ga Raliya Zubairu.
Shugaba Trump dai bai karin haske akan yadda Amurka za ta tafiyar da harkokin gwamnatin ƙasar Venezuela ba, wadda ƙasa ce da yawan al'ummata ya kai miliyan 30.
Ko da yake ya ce sojojin Amurka za su hana duk wani turjiya, ciki har da yiwuwar tura sojoji cikin ƙasar. Mr. Trump ya kuma ce matatun man fetur na ƙasar Venezuela za su koma ƙarƙashin ikon kamfanonin Amurka domin a yi musu gyara, a cewarsa. Kafofin yada labaran Amurka sun ce shugaba Nicolas Maduro ya isa babbar cibiyar da ake tsare mutane a Brooklyn, inda a nan ne za a tsare shi har zuwa lokacin da za a gurfanar da shi gaban kotu, inda zai fuskanci tuhuma kan safarar miyagun ƙwayoyi da kuma makamai. Babu da cikakken bayani game da wurin da ake tsare da matarsa. Rahotanni sun ce wata majiyar hukumar leƙen asiri ta CIA ce da ke cikin gwamnatin ƙasar ita ce ta taimakawa sojojin Amurka wajen gano wurin da shugaba Maduro yake kafin su kama shi. Sai da 'yan jam'iyyar adawa ta Democrat sun yi Allah wadai da shirin Amurka na mamayar Venezuela na tsawon lokaci. A gobe Litinin da ake sa ran kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi taro akan harin na Amurka. Sakatare General na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya ce matakin zai iya haifar da mummunan sakamako. A ɗayan ɓangaren, kotun kolin Venezuela ta umarci mataimakiyar shugaban ƙasa Delcy Rodriguez ta ɗauki mukamin muƙaddashin shugaban ƙasa, saboda a ce wata an tilasta Mr. Maduro barin ƙasar. A jiya dai Ms. Rodriguez ta yi wani jawabi na nuna tarjiya, inda ta zargi Amurka da yin garkuwa da shugaban ƙasa, kuma ta ce Venezuela ba za ta amince da mulkin mallakan Amurka ba.
A gaida Raliya Zubairu. To har wa yau dai kan wannan batu, ƙasashen duniya da masana harkokin diplomasiya na ci gaba da yin kakkausar suka kan matakin da Amurka ta ɗauka na kutsa kai ƙasar ta Venezuela, inda galibi suke bayyana matakin a matsayin mummunan abin tashin hankali kuma na Allah wa rai. Ambasada Suleiman Dahiru, masanin harkokin diplomasiya a Najeriya, yana ganin abin da shugaban na Amurka ya yi abin mamaki ne, wato ba abin mamaki ba ne. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi kan wannan batu a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza.
Donald Trump baya bin dokoki na duniya. Ni a ganina bayi da hurumin da zai shiga wata sovereign country wanda take cin gashin kanta, ya je ya kama shugaban ƙasa da kuma matan shi. Wannan abu da ya faru, Amerika suna da tarihi na yin haka. Idan aka tuna, sun je sun kama Manuel Noriega, aka kawo shi, aka yi mishi shari'a, aka ɗaure shi a Amerika. Ba dokan duniya da ta ce ai haka.
Me matakin nan yake nufi ga makomar ƙasashe masu 'yancin gashin kai?
To, wannan ya nuna ƙasashe ba su da sukunin yin abin da suka ga ya kamata su yi wa ƙasashensu. Ana kallon su, in ba su yi mai da hankali ba, za a je a kama su a wulakantar da su. Ya nuna yanzu duniyan nan ba a bin doka. Dokokin duniya da aka shimfiɗa don a san yadda za a yi mu'amala da juna. Yanzu magana mu'amala da juna bai taso ba.
Ambasada, daga taron manema labarai da shugaba Trump ya gabatar jim kaɗan bayan kama shugaba Maduro, yana cewa Amurka za ta ci gaba da jan ragamar ƙasar har zuwa lokacin da lamura za su daidaita, watakila a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Shin ina makomar gwamnatin Venezuela?
Ya nuna babu gwamnati, kuma a wani dalili Amerika za su mulki Venezuela? Venezuela ba ƙarƙashin Amerika ba ne. Kuma in aka tuna rashin jituwa tsakanin Amerika da Venezuela tun lokacin da Hugo Chavez yake president na Venezuela, ya je janar su kuma Republican Party ba su mantawa duk abin da aka yi musu da ba su ji daɗi ba, ko ba daɗe ko ba jima sai sun rama. Abin da ya faru abun asha ne wanda duk wani wanda yake son zaman duniya lafiya, yana so komai ta tafi yadda ta kamata, ba zai amince da abin da Amerika suka yi ba.
Ambasada, me wannan mataki ke nufi ga sauran ƙasashe, musamman waɗanda ba sa ɗasawa da shugaba Trump?
Su ma sai su yi taka tsantsan. Taka tsantsan da za su yi shine kar ya je ya tura sojoji a je a ƙwace mulki daga hannunsu, ko kuma a je a musguna su, a yi musu abubuwa da ba daɗi a cikin ƙasarsu.
Wane mataki kake ganin ya kamata ƙasashen duniya, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kamata su ɗauka kan Amurka dangane da wannan abu da ta aikata?
Ba abin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya yi. Amerika su sun ga sun fi kowa ƙarfi a duniyan nan. Don haka Su ba wani abin da zai ja musu birki, abin da suka ga daman yi shine za su yi. Idan aka ci gaba da zaɓen shugabanni wanda ba su san abin da suke yi ba, to an dinga samun irin wannan rikicin.
Ambasada Suleiman Ɗahiru, masanin harkokin diplomasiya a Najeriya. To a Najeriya, mukarraban jagoran tafiyar Kwankwasiya na NNPP Rabiu Musa Kwankwaso sun ce ba su da wata tartibiyar masaniya kan kiraye-kiraye da cece kuce da ake ta yi bisa neman su sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Mai baiwa jam'iyyar shawara kan dokoki a babban lauya a Najeriya, Magaji Mato Ibrahim, wanda ya bayyana haka a tattaunawa da na da shi ta waya, ya ma ce ba ma wannan maganar kaɗai ba, hatta ta komawar gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf APC haka suke jin ta kawai a kwararo, domin gwamnan bai shaida musu hakan ba.
Alhamdulillah, wannan mu magana muna jin ta ne yanzu, ba mu san da ita ba, kuma kamar yadda duk abubuwa suka gudana, abubuwa ne suka zo mana wannan ba mu san da su ba. Jagora mutum ne mai hikima, mutum ne kuma mai tsari a rayuwa, mutum ne kuma mai bin haƙƙin da talaka baki ɗaya. Idan har akwai wata magana da ta shafi shi ya bar jam'iyyar da yake ciki da ita shirya a ciki ya gina ta ta kuma zama babbar jam'iyya yanzu a Najeriya baki ɗaya, to za a ji daga bakinsa, ba daga bakin wani za a ji ba. A yanzu a taƙaice abin da zan so in gaya maka shine ba wannan magana, kuma ba mu san da ita ba mu a matsayin mu na National Working Committee na wannan jam'iyya, zuciyar wannan jam'iyya, ba mu da wannan tarihi, ba mu da wannan jawabi, ba kuma mu da wannan magana. Ba mu san da wannan magana ba, muna jinta ne kamar yadda kowa yake jinta.
To in haka ne, ina maganar matsayar gwamnan jam'iyyar ku na Kano Abba Kabir Yusuf da ake cewa zai koma jam'iyyar ta APC?
To har yanzu bai koma ba, kuma mu bai gaya mana ga lokacin da zai koma ba, ba mu san zai koma din ba zai koma ba, ba mu sani ba. Kawo yanzu gwamna bai rubuto mana takarda da ya nuna cewa ya bar jam'iyyar mu ba, bai nuna mana ba kuma cewa baya tare da mu, saboda haka duk ba mu san da wannan abu ba. Kuma mu ma a namu tunanin har yanzu gwamna namu ne, har yanzu gwamna yana tare da jam'iyyar mu, har yanzu shine gwamnan mu wanda muka zaɓa, muka wahala muka zaɓa, kuma muna tare da shi, ba mu da wani tarihi kuma.